Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa zuwa darasinmu na biyu akan HTML language. To, ba tare da ɓata lokaci ba, yau za mu tattauna ne akan HTML element, wato tags. Ana kiransu element, ana kiransu tag, ana kiransu attribute. To, yau za mu tattauna a kansu. Wato su HTML element, kamar yadda muka yi a darasinmu na baya, muna da element nan da muka yi aiki da shi, ko in ce attribute ko kuma tag, wato paragraph tag nan mun yi amfani da shi a matsayin tag wanda zai nuna mana text a browser mu ko kuma a site namu zan ce, ba browser ba. To, idan muka dawo nan, muna da rabe-rabe, wato kashe-kashe na shi wannan HTML element, wato tags. Rabe-raben su ne muna da tag wanda yake da tag name, yana da opening kuma yana da closing. Kamar yadda muka gani a nan, shi wannan tag ɗin da muka yi amfani da shi yana da opening tag kuma yana da closing tag. Shine rabe-rabe na farko, ko in ce kashi na farko a kan HTML element ko attribute. Idan ka dawo, muna da wani kuma wanda shi kuma tag kaɗai ne, ko ka sa shi tag kaɗai. Misali ka sa shi, misali za ka sa shi wancan paragraph ɗin, kaga yanzu wannan tag ne. To, akwai tag wayanda yadda ka ga haka haka za ka gan su, ba su da wani closing tag irin wannan na rufewa, ba su da shi. Su ne wa'innan masu wannan tag name kawai, kuma suna a wurare da dama. Idan ka ga dama za ka yi amfani da shi shi kaɗai haka, ko kuma ka mashi haka. Misali ne nake yi. Kaga yadda ake rufe su, haka ake rufe su. Rabe-raben da muke da kenan. Kana iya yin shi haka zai yi lafiya lau, kuma za ka iya ka yi shi haka zai yi lafiya lau. Amma su ba a rubutu da su, ba a masa rubutu kamar yadda muka yi rubutu a nan. Kaga a tsakanin wannan tag ɗin mun yi rubutu, to su ba a masa rubutu. Muna da su kamar haka, ka gan su nan, su ne wayanda ba a yi wa rubutu a tsakaninsu. Za mu yi amfani da BR, wato break. Abinda break yake yi a kowane layi, idan kana buƙatar a cikin layin wani text ko in ce wani sentence naka ya sauka daga inda ɗan uwan shi yake, za ka yi amfani da wannan. To, idan ka yi haka ka yi daidai, ko kuma ka yi mashi haka, ka sa break ɗinka, ka yi backslash, ka rufe. To, kaga duk wanda ka yi amfani da shi a nan lafiya ƙalau zai maka aiki. Misali, idan muka dawo nan, kun san da cewa a site ɗinmu muna da "Welcome to my site", ga shi a nan. To, bari mu ƙara wani wannan ɗin a gaban shi wancan paragraph ɗin, mai copying ɗin shi. Idan muka ƙara yin wani, muka yi saving, muka dawo muka yi refresh namu, "Welcome to my site" ya sa. To, yanzu idan za mu yi amfani da break, yanzu ku lura ku gani, idan na cire paragraph tag ɗin wannan, kun ga na haɗe shi ko? To, bari mu yi haka, mu yi refresh. Oh, na manta ban yi saving ba. Control save. Na gaya muku a koda yaushe in baka yi saving ba, ba zai yi affecting ba. To, kun gani yanzu sun haɗe, "Welcome to my site, welcome to my site." To, yanzu amfanin wannan break ɗin, idan ka zo a nan tsakaninsu ka rubuta shi wannan break tag ɗin, kana yin shi ka yi saving, zai yi maka wancan rabe-raben da muka yi muka rubuta har guda biyu ba tare da ka wahala ba. Kamar yanzu idan ka yi refresh, Kaga ya raba maka su, ba kuma irin distance ɗin nan sosai tsakaninsu. To, amfanin shi wannan break ɗin kenan. Shi wannan break ɗin amfanin shi kenan. Idan ka zo bayan break, za mu tattauna akan, kun ga mu yi amfani da wannan, bari mu yi amfani da wannan mu ga shi ma zai yi. Idan ka dawo, ka shiga ciki, ka yi closing ɗin, ka yi saving, ka koma ka yi refresh na browser ka, kun ga yana yin lafiya lau. To, duk wanda ka yi amfani da shi zai yi shi. Kamar yadda na gaya muku, ba opening and closing tag gare shi ba, haka ake yin shi. Ko ka yi shi shi kaɗai, ko ka yi shi ka yi closing, duk yadda ka yi ɗaya ne, guda ɗaya ne shi tag ɗin, shi element ɗin haka yake. So idan ka dawo, muna da wani kuma again wanda za mu yi ba magana shi, wato HR. Shi wannan HR ɗin ba komi ba ne, horizontal line yake nufi. Shi ma bai da closing tag, amma shi ma kamar yadda wancan break ɗin yake, yana da closing in ka ga dama ka yi amfani da shi irin wannan, kamar yadda kuka gani. A yau su kaɗai za mu tattauna kansu. So yanzu bari mu yi amfani da shi wannan horizontal line ɗin mu gani me zai bamu. Kuma ku sani, wayannan da za mu yi amfani da su ba su kaɗai ba ne wayanda ba su da closing tag, akwai su da yawa, amma ga yanzu da su za mu yi aiki. Idan ka zo a nan, idan muka zo, bari mu sauka gaban wannan mu yi amfani da shi. A yadda kuka ji an ce horizontal line, abinda zai yi a browser ka kawai layi ne zai ja maka, shine amfanin shi. Kamar yanzu idan na sa wannan na yi saving, muka dawo nan, ka yi refresh, kun ga abin da ya bamu. Ga layin mu nan ya fito, horizontal line. Kuma yadda kuka gan shi, idan ka ga dama, idan mun je gaba za ku ga yadda za ku iya yi mashi kaloli da wasu abubuwa da yawa, amma daga yanzu dai shine abin da za mu yi. Idan ka zo again ka ƙara sa mashi wannan backslash ɗin, ka yi saving, still dai ba zai canja ba, duk yadda ka yi daidai ne. Kun ga yana nan. To, alhamdulillah. Yanzu idan muka dawo, yau iya abin da za mu tattauna kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Na gode. Kada ku manta ku yi subscribing.